Ni na ɗan jima kuma kamar kuka sani na yi siyasar nan gwargwado, kuma na jima ina juyayin yadda ƙasar nan take, muna biye. To mun kai inda ya zama mana wajibi mu shiga, domin rashin shigar zai bar ma zaune gari banza da mutanen da su ne suka kashe ƙasar, wanda suke son su sake dawowa don su sake samun wata dama kuma su sake kashe ƙasar. To saboda haka inda kwai dama, kuma ba ni kaɗai ba, ina kira ga dukkan al'umma, duk wanda ya samu fursa wadda zai iya gyara, to don Allah ya shiga ya gaya zai gyara. Kuma maganar da ake yin nan ba magana ba ce ba ta jam'iyya kaɗai. Duk inda mutumin kirki yake, inda aka gan shi, to ya kamata a zuba masa ƙuri'ar da za ta kai shi ga madafar iko, wanda da su ne za a samu a gyara ƙasar nan. Allah kuma ya mana jagora. Na farko babban bambanci shine niyya. Mu niyyar mu gyara, amma waɗanda suka shuɗe da waɗanda suke yanzu, daga ganin take-takensu da satar da ake tafkawa da ƙarya da ake da watsi da al'amuran jama'a da ake ba kamar rashin tsaron nan, ya ishe ka kasancewa dama ba niyyar yin gyara. Niyya ce kawai ta bankaura, sharholiya, sata, iskanci da makamantan waɗannan abubuwan. Allah ya kiyaye. Saboda haka farko abin da za mu shine niyya za ta canza. Sa'in nan za mu dama mun yi rubuce-rubuce shekaru da dama, mu ba muna ba gwamnoni, muna ba mutane, amma ba sa yin wani abu da su. Saboda haka muke ganin idan muka samu damar, to da kwai har da kwai abubuwa rubuce jingim a kan tsarin wato yanzu a gyara tattalin arziki, yanzu a gyara noma, yanzu a gyara kiwo, za a sa matasa aiki, a gyara wutan nan da ta gagara, a sauko da farashin mai da hanyoyi da dama. Mun buga littafi shafi 256 wanda ina jin mako mai zuwa za mu kaddamar da shi, wanda ya yi bayani cikakke na dukkan aikace-aikace da muka yi niyyar yi da kuma salon da za mu sake na mulki shi kansa. Da kwai abubuwa tattare da yawa wanda mintocin da ake da shi yanzu ba za su bari a bayani ba, amma ina fata kuma 'yan jarida za mu gayyace ku a wannan lokacin don ku ɗebi wani abu a hankali a hankali kuna sa mutane. Kaga maganar ɗan takara na arewa, tun yaushe ake wannan maganar? Ɗan takara nawa aka yi da arewa, me suka yi ma ƙasar? Ai yanzu ba maganar arewa ake, maganar nagarta ake nema, kuma duk inda aka same ta canza a. Saboda haka mu ɗin ai daga arewan muke, ko kuma arewan muke ma aiki tun da muka tashi, amma kuma mun san mutanen da suke amfani da arewa suke cutar da arewa. To ya kamata a bambanta, kar a taru a yi mana duk kuɗin goro. Ya kamata a san cewa a arewa da kwai mutanen kirki da kwai mutanen banza, a kudu da kwai mutanen kirki da kwai mutanen banza. Abinda ake buƙata, mutanen kirki na kudu da mutanen kirki na arewa da wanda suke da niyyar yin gyara su haɗu san yadda za a gyara ƙasar nan. Wancan bankaurar da ake ta yi, ka sa ɗan arewa ko ka sa ɗan kudu ko ba ka san wani ko ba ka san wancan, shekara nawa muka yi shi, ina ta kai mu? Ƙasar mu lalace a take, durmuya take a cikin haɗarurruka iri-iri. Shi wanda yake ma sanya 'yan arewa su zo samu shi ƙuri'a, kuna ganin yadda yake lalata mana ƙasa. Saboda haka kuma da waye ci zaɓen? Ba da 'yan arewan ba? Suna ina ake mana duk wannan wulaƙancin da ake mana? Saboda haka yanzu mu daina magana ko arewa ko kudu, mu yi maganar mutanen kirki. Duk inda suke in sun haɗu to su ne za su gyara mana ƙasa, amma ba daga yankin da ka fito ba ne ba. Kirana na farko shine duk ɗan ƙasa ya san wajibinsa ne ya zo ya gyara ƙasarsa. In kai kana da addini ko na musulunci ko na Kirista, in ka koma littafinka za ka samu inda Allah ya wajabta maka wannan aikin. Ba wai kana da zaɓi ba ne ba. Kamar yadda sallah take wajibi, haka zaɓen shugabannin kirki yake wajibi. Domin in baka zaɓi na kirkin ba, to rashin tsaro kaɗai ya isa ya hana kama addinin, kamar yadda yake faruwa a wurare da dama yanzu a ƙasar nan. Saboda haka wajibin kowa ne, ina kira wanda bai da abin a katin zaɓe ya yi, wanda yake da ita alhamdulillah, kar ya ce ranar zaɓe za a yi kaza za a yi, a'a, ya fito don jihadi ne, ya fito kuma ya duba ya darje Kar ya tsaya yana karɓar kuɗi yana zaɓen azzalumai, ɓarayi wanda za su lalata masa ƙasa. Lalle ya tsaya ya ga wane ne ya fi kirki a ciki, wace jam'iyya ce ake ganin mutanen kirki a cikinta, domin a taru a taimake ta, a taimaki mutanen da suka tsaya zaɓe mutanen kirki su kai ga madafan ikon da za su gyara mana ƙasa. Wannan wajibi ne na kowa, Allah kuma ya mana jagora a ciki.
RFI.